Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Rasha ta barranta kanta biyu bayan 'yan zanga-zangar Najeriya da ke ɗaga tutar ƙasarta suna batun wato kiran ƙasar domin shigowa Najeriya. Inda yanzu za ku ji cewa wato shugaban ƙasar ya barranta kansa, inda ya bayyana cewa babu hannunsu a dangane da ɗaga tutocin ƙasarsu da 'yan Najeriya ke yi yayin zanga-zanga. Wannan dai na zuwa ne bayan wato gargaɗi da ƙasar ta Najeriya ta a dangane da masu ɗaga tutar, inda ma aka fara kaman telolin da suke ɗinka tutar ƙasar Rashan a ƙasar Najeriya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin wannan rahoto da muke tafa da shi a dangane da wannan tababa da ke faruwa yayin wato zanga-zangar ƙasar Najeriya wadda ta sauya sabon salo. Masu saurare, kamar yadda muka bayyana muku, ƙasar Rasha dai ta yi magana inda ta barranta kanta akan ɗaga tutocin ƙasarta da 'yan Najeriya masu yin zanga-zangar tsadar rayuwa ke yi. Inda kamar yadda muka ambata muku dai, 'yan Najeriyan sun fara ɗaga tutar ƙasar Rasha ne yayin da zanga-zangar ta ɗauki sabon salo. Wannan ɗaga tuta na ƙasar Rasha suna yin sa ne domin kira ga ƙasar ta kawo ɗauki zuwa Najeriya. Inda a dangane da wannan abin ne yayin da wato jaridu suka fara buga labarai akan hakan, har ta kai ga jaridun ƙasar Rasha News sun fara wato buga waɗannan labarai. Yayin da a yanzu ƙasar Rashan ta ji wannan abu, inda ta mai da magana na cewar babu hannunta akan abin da ke faruwa na ɗaga tutar ƙasarta a Najeriya. Inda ƙasar Rasha ta nesanta kanta daga zanga-zangar da ke gudana a Najeriya, inda aka ɗauko hotunan wasu wato na ɗaga tutar ƙasar a wasu birane na ƙasar. Sanarwar da ofishin jakadancin Rasha da ke Najeriya ya gabatar ya ce ta ga rahotanni da dama ta kafofin yaɗa labarai da ke wato danganta zanga-zangar da ke gudana da tutar ƙasarsu, kamar yadda aka gani a faifan bidiyo da suke watsuwa. Tare da kiran sunan shugaban ƙasar Vladimir Putin wato gani da ya kawo ɗauki zuwa Najeriya. Sanarwar ta ce gwamnatin Rasha da jami'anta ba su da hannu a cikin wato abin da ke faruwa, kuma ba sa sanya bakinsu cikin lamarin Najeriya na cikin gida. Ƙasar Rashan dai ta ce masu zanga-zangar na ɗaga tutar ƙasarsu ne wato a raɗin kansu, amma babu wani wato hannunsu a ciki. Sanarwar ta ce Rasha tana mutunta dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma amincewa da 'yancin zanga-zangar lumana kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Inda dangane da batun ɗaga tutar ƙasar Rashan da 'yan Najeriya suka fara yi yayin zanga-zanga, jama'a da dama sun fara mai da martani a dangane da haka, inda wasu daga cikinsu ke batun cewa wato duk da ƙasar Najeriya ta yi gargaɗi a ci gaba da ɗagawa, domin hakan zai tashiwa da shugabannin hankali har su yi abin da ake da buƙata na biya wa talakawa buƙatunsu. Inda wasu ke bayyanawa wato dai ra'ayinsu ne, ba wai ra'ayin wani ba, ba wanda ya isa ya hana su ɗaga tutar ƙasar. Wasu daga cikin 'yan ƙasar na ganin cewa wannan ita ce fitacciyar mafita matsawar 'yan Najeriya ba su tsaya kai da fata wajen yin zanga-zangar ba har su kwaci 'yancinsu, to har abada haka za a ci gaba da masu mulkin kama karya, kamar yadda 'yan zanga-zangar wasu daga ciki ke bayyanawa. Yayin da kuwa wasu 'yan Najeriya ke bayyana cewa sam bai kamata a nemi ɗaukin ƙasar Rasha ba, domin dai su ma tamkar Turawan ne, idan ka ce za ka nemi ƙasar Rasha to kamar dai tallafin ƙasar Amurkan da ka gujewa da wato raguwar ƙasashen duka dai irinsu ɗaya. Inda wasu ke bayyana cewa kuma a'a, ƙasar Rasha na da bambanci da sauran ƙasashe domin su ba sa mulkin wato mallaka, wanda haka ne ya sanya wato kamar yadda ƙasar can ta Nijar ta nemi tallafin ƙasar Rashan kuma ta zo, kuma a yanzu ƙasar ta zamanto wato ta fara samun ci gaba. Wannan ya sanya 'yan Najeriya wasu daga ciki ke tunanin idan su ma suka yadda Nijar ta yi, to tabbas za a samu ci gaba kuma dukkan matsalolin Najeriya za su gushe.
Inda wasu kuma daga cikin 'yan Najeriya ke ganin boboci na masu kiran ƙasar Rashan, inda suke bayyana cewa Allah ya kamata a kira a kai buƙatun gare shi, a yi addu'a gare shi akan Allah ya magance matsalolin ƙasar nan da suke faruwa, domin kuwa babu wani tallafi na ƙasar Rasha da za a nema an manta Ubangiji, dole a shiga cikin wani hali. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kamata a kai kuka, ba wai a kira ƙasar Rasha ba, kamar yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya ke faɗa. Wasu kuwa na ganin cewa duk da addu'a da za a tashi a yi kai tsaye domin Allah ka ɗauki, to fa ba zai yiwu a yi addu'a kawai a koma a nannaɗe hannu ba. A'a, sai an tashi an yi aiki tuƙuru domin gyaran ƙasar. Ba zai yiwu a ce iya addu'a ce kawai za ta yi maganin komai ba. Dole sai an yi addu'a, kuma dole sai an tashi an nemi 'yanci da wato lafiyar jiki. Ba zai yiwu a ce a nemi 'yanci kawai ta hanyar yin addu'a ba. Inda yawancin 'yan ƙasar ke bayyana cewa duk ƙasar da kaga ta samu ci gaba, 'yan ƙasar ba wai zama suka yi kai tsaye ba, sai da suka tashi kai da fata, suka tsaya da ƙafarsu, sannan suka yi addu'a, sannan ƙasar ta samu ci gaba. Kwatankwacin ƙasar nan maƙociyar Najeriya, wato Nijar, yayin da suka buƙaci abubuwansu na muradin sojoji, suka tashi kai tsaye wajen tsayawa sojojin, haka zalika da yin addu'a gare su, wanda kuma har yau akan haka suke. Inda a yanzu wasu daga cikin 'yan Najeriya ke bayyana cewa duk irin kallo da ake yi wa ƙasar Nijar na raini da irin koma bayanta, a yau ta samu ci gaban da wato dai tana nema tafi wasu ƙasashen, inda a yanzu batun cin abinci da dai sauran abubuwa na tsarurruka ƙasar Nijar ta gama inganta su, amma Najeriya har yanzu tana nan a bayan su. Wannan abu ne wanda yake abin mamaki. To masu saurare, kun ji dai batutuwan da ke faruwa a dangane da yadda ƙasar Rashan ta nesanta kanta da masu ɗaga tutar ƙasarta a Najeriya yayin zanga-zanga, suna masu kiran shugaban ƙasar Vladimir Putin, inda dai a yanzu wannan al'amari ya ɗauki sabon salo yake neman tashar da ƙura a Najeriya. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotanni akan abubuwan da ke faruwa. Amma dai muna so mu ji ra'ayinku a dangane da wannan zanga-zangar da ke faruwa akan ɗaga tutar ƙasar Rashan a ƙasar. Shin neman mafita ce hakan, ko kuma bai dace 'yan Najeriya su ringa ɗaga tutar ƙasar Rashan ba domin kiran shugaban ƙasar Rashan da ya shigo Najeriya? Shin wannan hanya ce da za a ɗauki mafita a ƙasar nan, ko kuma ba hanya ba ce ba? Muna so mu ji ra'ayinku, mun gode. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, mun gode.